Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Mafita. Shirin Ina Mafita shiri ne da yake tattaunawa akan batutuwa da suka shafi al'umma, musamman ma waɗanda suke ci musu tuwo a ƙwarya, don gano wato bakin zaren, inda muke gayyato muku mutane daban-daban domin su yi mana fashin baƙi su kuma yi mana ƙarin haske akan lamarin da suka shafi al'umma. Inda a yau nake tare da Barista Ibrahim Cede, wanda shi ne zai yi mana fashin baƙi akan abin da za mu tattauna. To barista, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum.
To barista, akwai abubuwa da zaka ga da dama da suke damun al'umma, musamman idan aka ce mutum ya shigar da ƙara. Idan mutum ya shigar da ƙara, akwai abin da lauya zai ce masa ya bayar. To akan dalilin wannan abin da zai bayar, sai ka ga mutum sai ya gwammace gara ya haƙura da wannan shari'ar, a bar shi wanda ya aikata laifin yana gidan tarbiyya da gyaran hali. Me za ka ce dangane da haka?
Irin haka takan samu kasancewar shi harkar services ko kuma ɗaukar jingar aiki na lauya wani abu ne wanda aka gina shi akan abin da ake kira kamar bargain, ma'ana ka nema kuma a baka ka biya. Ma'ana services ne za a yi maka offering daga gurin lauya, kai kuma wanda aka yi za a yi wa services ɗin nan sai ka biya, kamar sauran cinikayya da ake da ita. Alal misali, lauya kamar yadda shi ma yake in ya yi undergoing ɗin training ɗinsa na zama lauya, bayan ya gama university shekara 5 zai je makaranta ta law school, wadda makarantar nan makaranta ce mai tsananin tsadar gaske da kuɗaɗen da za a biya da kuma expenses, sai ka biya za ka yi ta. Bayan ka gama, an ka fito, akalla idan ka yanke shawarar za ka yi zama lauya mai zaman kansa, za ka nemi wanda za ku zauna da shi, zai baka training, kana zaune kana yi masa aiki har zuwa lokacin da zai zamanto ka fara yin na kanka. To a wannan yanayin sai ki ga shi kansa lauya kamar mai sai da kaya ne ya zo ya kasa yake jira a zo a siya. To most of the time mutum zai zo ya siya, ya tambaya nawa ne kaza, a gaya masa, sai kuma ka ga ya kasa. Za a iya applying ɗin wannan akan normal business. Sai dai illa iyaka shi kamar yadda abu yake na aikin lauya, wani lokacin kamar yadda likita yake, yana iya zamantowa a ɗauke shi kamar humanitarian service. Alal misali, akwai wanda zaka ga ba shi da iko, ba zai iya ba, to zaka ba shi da kuɗin da zai ɗaukar nauyin lauya. To a nan lauya zai ɗauki nauyi ya masa case. Wani yakan yi gaba ɗaya kyauta, wani kuma yakan faɗi cewa za a biya shi half, wani kuma ya ce a'a, kuɗin shigar da ƙara da abin da ya shafi ɗan ɗaukar ɗawainiyar cikin shari'ar mai ƙarar ya biya, amma shi kuma zai tsaya masa kyauta. To duk akan samu irin haka. Wannan ya sa baya ga lauyoyi masu zaman kansu, to sai aka samu kuma ƙungiyoyi. In case mutum ya samu kansa a cikin hali na rashin iko na ɗaukar lauya, to akwai ana samun individuals lawyers wanda suka yi shura gurin karɓar brief ɗin mutum kyauta in sun tabbatar cewa ba shi da iko, za su je su
ba shi da ƙarfi, za su ɗauki ragama akan cewa za su shige masa gaba akan abin da ya shigar da ƙara.
Ya shigar da ƙara, ko da na criminal ne ko na civil, su je su bi masa aikinsa har ƙarshe ya samu. Wasu kuma lauyoyin sukan yi ta hanyar a kai musu alkawari. Idan wani hakki kake nema, kamar mutum yana neman kuɗaɗe ko wani property ɗinsa amma ba shi da kuɗin shigar da ƙara, kin ga ai nema ya tafi. To normally akan yi yarjejeniya da lauya, to idan na samu abun nan zan baka kaso kaza. To zaki ga shi ma lauya yana zuwa ya nemi masa.
Wato kamar dai a ce akan ko harka ta kasuwanci idan kasuwar ta faɗa za a baka kaza.
Yauwa, ko ta Yauwa, za a ba da kaza. To baya ga nan kuma, dangane da abin da ya shafi criminal cases, a nan aka fi samun irin waɗannan matsalolin. Ki ga mutum ya je ya zauna a
wani ba zata abin yake zuwan masa.
Wani sai ya zauna a kurkuku ba shi da iko, yana ma da gaskiyarsa, amma sakamakon rashin iya ɗaukar lauya sai abin ya ba shi wahalar gaske. Duk da cewa akwai wasu laifuffuka da aka ware su wanda su dole sai da lauya ake yin case ɗinsu. Ko da mutum ma ba shi da lauya, alƙalin da yake jan ragamar shari'ar zai ce lallai lallai a ba shi lauya, ko dai a bashi daga Legal Aid Council wadda tana ƙarƙashin federal government kuma a kowadda jiha akwai ta ta Najeriya, ko kuma a bashi daga Citizen Right Na Ministry of Justice ta jiha, akwai wani department da ake ce masa Department of Citizen Right. Su kuma suna engaging din services na lauyoyi, ma'ana suna ɗaukar jingar lauyoyi na waje, 'yan kasuwa wanda suke private lawyers, sai a biya su wani kuɗi.
Sai su biya su kenan, eh. Kamar dai Lauyoyin masu zaman Kansu, eh.
Masu zaman kansu. Yau wato sai a biya su wani kaso na kuɗi wanda bai kai dai a ce ga caji za su yi sosai ba.
Za su caji mutum kamar ni da kai,
To Ministry of Justice tana ɗaukar wannan nauyin, sai a biya, sai a ba mutum case ɗin ya je ya defending ɗin wannan wanda ake tuhuma. Baya ga nan akwai ƙungiyoyi kamar abin da ya shafi irin NBA, Nigerian Bar Association, ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa, reshen kowace jiha ana ware kwamiti na woman right. Idan mutum shi ma ya zama to tabbas ba shi da shi, to wannan kwamiti zai iya zuwa ya linking ɗin kansa da wannan kwamiti ɗin, su kuma a gaya za a samun masa lauya. Saboda su wannan kwamiti ɗin na woman right na NBA, lokaci zuwa lokaci suna tafiya prison su duba su waye ba su da lauya, a ɗauko files ɗin a rarrabawa 'yan kwamitin. Na yi serving a kwamitin kusan sau biyu a Kano branch. Baya ga nan akwai ƙungiyar lauyoyi ta Muslim Lawyers Association of Nigeria, Mulan. Su ma da zarar an ce wannan musulmi ne, wani lokacin ma ko ba musulmin ba, wanda aka tabbatar cewa yana buƙatar legal services kuma an cutar da shi, yana da hakkinsa da in ba da lauya ba ba zai iya karɓa ba, shi ma za ki ga an bi shi an masa providing lauya daga cikin lauyoyi musulmi, an samun masa hakkinsa. Kamar yadda na faɗa miki a baya, akwai cases ɗin da suke dole sai da lauya za a yi, wanda suke a normally za ki ga cases na high court, kamar abin da ya shafi case na kisan kai, case na fyaɗe wato rape kenan, case na robbery,
Wato fashi da eh.
fashi da makami, Da kuma case, akwai case da ake ce masa treason and treasonable felony, irin case na cin amanar ƙasa kenan. Akwai kuma case na wannan irin kidnapping ɗin nan. Duk manyan laifuffukan da su ɗauki wani punishment mai zafin gaske, to za a ce dole sai an ba wa mutum lauya, ko da ba shi da shi, sai state ta yi masa providing. To problem ɗin da ake samu wani lokacin, a sakamakon rashin a yi providing ɗin lauyan ko kuma a samo shi da wuri, sai mutum ya yi suffering, ya ta wahala kafin kotu ta ce a bashi lauya a wata hukuma, har a zuwa ɗauka a bashin, sai ki ga ya sha wahalar gaske kafin ya samu lauya.
Wato Barista, ana samun tsaiko kenan daga lauya idan babu kuɗin da za a ɗauke shi, idan ba a cikin wata ƙungiya yake ba da za a ɗauke shi.
Eh, ana sa ba ina nufin ana samun tsaikon daga lauyan yake ba, process ɗin. Alal misali, an kai mutum kotu da laifin rape, ba shi da lauya, to kotu za ta ba da umarni a ɗaukan masa lauya. To kafin a ce an ɗaukan masa lauya an menene, ya ɗan jima.
Shine zai ta jan lokaci,
Yauwa, sai ya ja lokaci in ba an samu very active mutane ba wanda su yi ƙoƙari su shiga su fita. Bayan nan, kamar yadda na gaya miki, akwai wata ƙungiya ita mata lauyoyi mata, FIDA. Su ma suna yin wannan, su shiga su kwatar wa mutum hakkinsa ko da ba shi da, musamman idan ba shi da ƙarfin yi. Amma su illa iyaka sun keɓanta ne akan abin da ya shafi mata da yara.
Abin da ya shafi kamar cin zarafin 'ya'ya mata ko da Yara, eh.
Yawa, da kuma ƙananan yara. Yawa, to irin wannan cases ɗinsu in ya taso, za ki ga su ma suna ƙoƙari su je. Problem ɗin da ake samu shine majority mutane ba su sanya za su yi assessing ɗin wayannan hukumomi ba ko kuma ƙungiyoyi, yadda za su zo su taimake su, su ba su lauya. Sannan kamar yadda na gaya miki, akwai individual lawyers. Lauya ne ko a kotu an san cewa a wane wannan wane ne, za a iya cewa taimaka mai mana, ko alkali ya pointing out, sai ki ga mutum ya karɓa yayi. Wani kuma 'yan sanda, ana ganin 'yan sanda haka kamar abun nan, to a times dan 'yan sanda ne zaki ga sun ce da Allah taimaka wannan ba shi da lauya.
Su 'yan sanda su ne za su roƙi lauya ya taimaka wani.
shi kuma ya taimaka wani. Haka nan prison warders, ma'aikatan prison, su ma suna hakan, sun ga mutum ba shi da gata, ba shi da mai taimako, su ma suna duba lauyoyin da suka ga suna da wannan niyyar taimakawar, sai su haɗa su, sai su ce su taimake su.
Prison. Waɗanda kamar suke iya taimakawa mutane, Wato barista, akwai zaka ga idan mutum ya yi laifi, wani bai san ya yi laifin ba, ko kuma bai san cewa hakan za ta afku ba. Kamar idan muka ɗauki misali laifin fyaɗe na ƙananan yara, mafi akasari zaka ga waɗanda suke yin fyaɗen nan ko manya ne ko kuma ba su da kuɗi, ba masu da ƙarfi. Idan ka kalli wani mutumin ma, in aka ce maka an yi fyaɗe, sai ka ga ta yaya ma ya yi, saboda shi kansa abin tausayi ne, gashi kuma yarinyar da ya yi wa abin tausayi ne. Sai ka ga wani shi kuma idan ya zo ya gan shi a cewa gashi bai tausaya wa yarinyar ba, ya yi menene, shi gaskiya lauyan ba zai iya Kare shi ba. Ba kwa samun irin tasgaro daga irin wa'annan?
Ana samun irin haka, amma kuma a dokar aikin lauya, lauya ba zai turning down brief ba. Idan aka baka ka tsayawa wani, dole ka tsaya masa a dokar aikin lauya, sai dai idan ya kasance kamar akwai personal issue. Alal misali, wani ya je rape ɗin da ya yi wata yawa ko kanwarka ko menene, ba ka zo ka tsaya masa ba, ko kuma yar uwarka, wannan personal abu ya shafe ka kai ma abun, ba za a ce ka tsaya masa ba. Akwai religious ground, wannan yi abu maybe an zo an taba musulunci, wani ya zagi annabi ko wani abu, a zo a ce ma ka a tilasta ma. Idan kai ne voluntarily ka karɓa kai, babu wata damuwa, amma ba za a bakka kai abin da conscious ɗinka baya tare da abin ba. Alal misali, ba za ka yi shi da hamasa yadda ya kamata a yi ba. To wannan shine yake wani lokacin lauya wani sai ya ga cewa shi ba zai iya case kaza ba, wani kuma zai ga shi zai iya case kaza. Amma general principle shine lauya in aka bashi case ya karɓa ya yi. Shi lauya, abin da da yawa muke so mutane su fahimta shine ba wai an yi shi ne don ya kare mara gaskiya ta ƙarfin gaske ba, a'a, an yi shi ne don a tabbatar da adalci.
Tunda akwai wayanda suke fahimta cewa ko da mutum ba shi da gaskiya, lauya yakan tsaya masa.
To abin da ake nufi da lauya shi ya zo ya tabbatar da an tabbatar, ya tsaya kan cewa an tabbatar da adalci. Shi yasa ake cewa ai lawyers are ministers in the temple of justice. Lauyoyi su wasu mutane ne masu taimakawa wajen tabbatar da adalci. Alal misali, mutum ya zo ya aikata laifi, inda lauya za ki ga da wahala a yi masa punishment ɗin da ya wuce laifinsa. Wani kuma rashin lauyan sai ya janyo a yi masa punishment ɗin da ya wuce laifinsa. Wani kuma sai ki ga kafin ma a zo hukunci ya manta ma ya wuce term ɗin da ya kamata a yanke masa. To idan da lauya a ciki, ana zuwa bayan an kama shi da laifi, lauya zai tashi ya ce, to ai tun lokaci kaza da kaza yake zaune, saboda haka muna roƙon kotu hukuncinsa ya fara daga tun daga sanda aka kama shi.
Duk tun daga lokacin da aka tsare shi.
Yauwa To sai ki ga alkali ya yi considering din wannan, ya fara daga wannan lokacin sai ya yanke. Kamar yadda ke faɗa, irin wannan da kika yi magana, wani mutumin sai kiga kamar ba shi ba saboda dattijai da sauransu.
Kuma in aka ce ya ɗauki lauyan, ba halin
Ba shi da hali. Currently akwai case da nake na wani mutumi a gaban Honorable Justice Faruk Lawan a nan High Court. Shi ma ba shi da lauya. Lauyar gwamnati da take yin case ɗin sa ita ce ta gayyato ni, ta ce in zo in taimake shi saboda ya samu about 4 years ba tare da ana case ɗinsa ba, ba lauya, kuma dole sai da lauya za a yi case ɗin. Na zo na shiga na fara yi. A times wani lokacin za ka irin ɗan fiyo wata ko magi, in an kama mutum da zai samu ɗan kuɗi ba shi da shi, sai dai ko lauya ni a aljuna ba shi ko kuma wani wanda ya taimake shi. To muna nan dai muna yin case ɗin nasa.
To kuma kaga gashi an kama shi dai da laifi dumu-dumu.
Gashi kuma an Gashi kuma an kama shi da laifi. Wani lokacin zaki ga wasu yan uwan idan aka kama mutum suka tabbatar da laifinsa, sai a guje shi, kowa sai ya watsa ya ce ma ba zai shiga ba. Wanda mu muna ganin kamar akwai kuskure.
Ana wato fuskantar irin waɗannan.
Ana su masu laifi suna fuskantar irin waɗannan abubuwan, wanda mu sai muga kamar akwai ɗan kuskure a wannan fahimtar, tunda da zarar an ce mutum yau ya yi laifi, ƙoƙari ake a ga ya za a iya gyara, ya za a iya shiryu.
Eh, to wato idan aka yi biris da shi kuma sai kaga an kuma samun wata matsalar.
Shikenan an kuma tunzura shi.
Tunda yanzu kamar yadda ka faɗa, ba shi da halin ɗaukar lauya, ka tsaya masa, kuma yan uwansa sun wofantar da shi, sun tafi sun bar shi. Idan ya fita, kaga ba a fatan ya sake yi. To wannan wato wofantar da shi da aka yi, aka tafi aka bar shi, zai iya sawa idan ya fito ya kuma aikata wannan laifin.
Zai iya sawa in ma bai aikata wannan laifin ba, saboda ya ji tsoron zaman da ya yi zai janyo relationship, alakarsa da yan uwansa za ta zamanto ta ɓaci ta har abada.
Eh, tunda yana gani kamar ba su taimaka masa ba lokacin da yake buƙatar taimako.
Saboda rashin ba su taimake shi ba lokacin da yake buƙatar taimako. A duk lokacin da aka samu mutum a irin wannan, ƙoƙari ake a rehabilitating ɗinsa ya zama mutumin kirki. Shi yasa ake turo mana, ko a musulunci ake turo manzanni don su zo su gyara. Ba a ce sun zo su ƙone duk wanda ba musulmi ba, a'a, so ake su dawo kowa ya zama mutum nagari.
To wato barista, akwai kyasa-kyasai da zaka gani wani kamar yanzu wanda aka kama da laifin fashi da makami. To su ma irin wa'annan akan kama su. Idan aka kama su, aka je aka killace su, aka ajiye, to wani ma zaka ga ba a ma san yan uwansa a ina suke ba, ko kuma zaka ga wani ba ɗan ƙasar ba ne ba, ko kuma ba a ma jihar yake ba. Ya kuke yi da irin wa'annan?
Irin waɗannan yawanci abin da yake faruwa, idan aka riga aka kai mutum kurkuku, akwai wani guri da ake cewa welfare. Nan mutum zai je ya faɗi cewa ga inda 'yan uwansa suke, ya faɗi namba ko da ta mutum ɗaya ce. Shi yasa yanzu ake son koya mutum ya zamanto yana da namba ko ɗaya ko biyu da zai iya riƙewa a ka.
Ko da baka da ita a rubuce. In suka faɗi namba, hukumar prison ta ba da dama a buga a sanarwa da su cewa ɗan uwanku wane wane yana guri kaza. Wani lokacin kuma za ki ga suna da namban ma su 'yan kurkukun da namba, sai ya kai ya ce a buga masa, sai a buga ya kirawo. Na taɓa samun wani mutumin Zaria, na je magistrate court, sai ɗan sanda ne ya min magana, kamar yadda ɗazu nake gaya miki, 'yan sanda masu ya ce da Allah ga wani in taimaka masa, sai ya bani wata namba, ya ce da Allah ga namba 'yan uwansa nan, shi aikin kamfani yake a nan Kano, ba shi da kowa a Kano, aikin kamfani yake a Kano, 'yan uwansa gaba ɗaya suna Zaria.
Kake cewa 'yan sanda sukan Zuwa
Aka zo wani abu ya faru a kamfani, aka yi sata, gaba ɗaya aka tattaro su aka kawo su kotu, sauran 'yan uwansu sun yi belin su, shi yana kurkuku ba 'yan uwansa. Na kira ku, na yi contacting ɗin 'yan uwansa, ina ji after one day, 2 days, sai gashi sun zo, suka je suka yi facilitating, suka karɓi ɗan uwansu, aka gama magana, ya tafi gida.
To jama'a, kada ku sha'afa, shirin Ina Mafita kuke kalla daga nan mujallar Matashiya, inda muke tattaunawa da Barista Ibrahim Ciɗi akan batutuwan dai da suka shafi shari'a. To yanzu dai za mu je sashen talla, da zarar mun dawo kuma shirin zai ci gaba.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ni.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa.
Kafin mu tafi, mun ji yadda barista ya ba mu bayanai daban-daban akan mutanen da ake tsarewa ba su da halin da za su iya ɗaukar lauya, kuma ya fayyace wa jama'a ga hanyoyin da ake bi domin a magance irin waɗannan abubuwa. To barista, yanzu akwai waɗanda za ka gani idan aka kama su ba tare da 'yan uwan nasu sun zo ba, kuma ko su fuskanci wani abu daga gidan prison ɗin, tunda zaka ga wani an kama shi fa gashi yayi laifin yana ciki, amma kuma sai ya kuma yin wani laifin a ciki. To ya kuke yi da irin waɗannan idan har za ku taimaka musu?
To, irin wayannan generally za ki ga ba a cika samun su da yawa ba. Mutum ya yi laifi kuma yana cikin kurkukun ya ƙara yin laifi. Za ki ga sai a daɗe a cikin mutum, if I can say, a cikin mutum kamar 100 bai fa a samu 10 ko 5 ba waɗanda za su iya yin wannan. Mutum yana kurkuku, Kurkuku kamar tana da wani tasiri.
Aikata laifi akan laifi, eh.
Za ki ga duk girman laifin mutum aka sa shi, ƙoƙarinsa ya zai ya gama ya fitowarsa waje ne wajen yin laifi. Kurkuku kuwa gurin zama ne. To idan aka sami irin waɗannan, tunda idan mutum ya yi laifin kurkuku, laifin da har za a iya da shi kotu a kuma cajinsa, za a kuma cajinsa ne kuma a kuma ɗora masa wani laifin. To normally irin waɗannan mutanen za ki ga ba kasafai aka cika mai da hankali wajen bibiyar su ba.
Wajen ɗaukar, ballantana har a kai ga jallin a ce an ɗauki lauya ya taimaka musu.
Ba kasafai ƙungiyoyin taimako da kuma lauyoyi masu zaman kansu da masu burin taimako suka fiya mai da hankali a kansu ba. Ana mai da hankali ne akan mutumin da yake tsautsayi ya hau kansa, wanda ya yi na farko kuma ake so a fidda shi ya gyaru.
wanda tsautsayi
Amma wannan ya yi kuma yana ciki ya kuma yi, kin ga Bai cancanci ko ina ba illa zaman cikin kurkukun shi, don a akalla a yi saving din society daga cikin evil abin nan ɗinsa.
kuma yana ciki ya kuma yi. To Gaskiya ne. To barista, akwai waɗanda zaka gani kamar ko a mutu a bar musu gado. To a yanayin wannan rabon gado zaka ga ai ta ɗauki ba daɗi. Ai ta ɗauki ba daɗi. Wani ma zaka ga ko ƙanin mahaifin ne da ya mutu ya bar 'yan uwa, ko kuma yayansa ne, sai ka ga shi ma ya ɗauki wani lauyan akan cewa yana so shi dai kuɗi su dawo hannunsu. To sai ka ga wani lauyan ya yarda da wannan, wani kuma sai ka ga bai yarda da wannan ba. To barista, me zaka ce dangane da wannan?
Daman shi yasa a yi kullum da lauya da lauya da wuya ki ga an ce an haɗu kowa ya yarda da abu. Idan aka zo aka yarda, aka ce an yarda da abu kaza kaza ne, shikenan alkali ya huta, zai shigar da abin da muke cewa consent judgment kenan. Saɓanin fahimta, shi wancan ya fahimci a wannan ne mai gaskiya, wannan ya fahimci wannan ne mai gaskiya, shine za a zo a yi ta yi. Illa iyaka daga ƙarshe kotu sai ta yi striking balance, ta ga waye hujjojinsa suka rinjaye na wani, sai ta ɗauka ta ce wannan shine wanda ya cancanci a bashi gaskiya.
To yanzu barista, wani irin ƙoƙari kuke yi wajen ganin cewa magada idan aka shigar da ƙara ga cewa an danne musu wani abu, ku yi ƙoƙari ganin wayar da shi wanda yake ƙoƙarin cutarwar, a nuna masa cewa ba fa daidai ba ne, ga kuma haƙƙi ne a kansa? Tunda mafi akasari zaka ga wani idan ya hau kan dukiyar nan sai ka ga iyalan sun zama abin tausayi. Wasu kuma saboda an mutu ya riga ya danne dukiyar, ba su da kuɗin da za su ɗauki lauya. Ƙarshe sai ka ga mutum ya zama abin tausayi. Wani irin jan hankali kuke?
Kusan 90% na wayannan cases za ki ga ba a ɗaukarsa da rigima ko zafi. Mu daga gare mu lauyoyi, yawanci wayanda suke bujiro da fitina daga cikin su magadan ne.
Daga cikin su ahalin da suke nema a raba musu gadon.
su ahalin da suke nema. Kuma wannan magana fitinar da nake gaya miki a harkar gado ba ta nufin wai gadon ko kaɗan ne ko mai yawa. Wani abin sai ki ga bai fi ka ɗauka ka bayar da shi ba ma, amma za a zo a yi fitina a kansa saboda mai wata fitina da ta samo asali daga cikin familin kafin mutuwar mamacin, ko ya yi sake-saken aure, ko ya yi aure-aure, ko kuma an samu rashin fahimta tsakanin matayensa wanda sai ya yi developing har ya zo kan 'ya'yansa.
Za ka ga wani a ce ya saki mata,
In an zo su kuma 'ya'yansa, sai a samu rashin jituwa tsakaninsu wanda zai janyo har familin ya zamanto rabon gadon ma ya zo sai ya gagara. Akwai rabon gado da yawa da suke yanzu a kotuna, kusan za a ce kamar sun gagara. Akwai wanda ake ga a 'ya'ya ne uwa ɗaya ubansu kowa da na uwa ɗaya uba ɗaya, amma ana rikicin gado ya ƙi rabuwa. Akwai wanda ake ga a'a, wayannan 'ya'ya ne ubansu ɗaya, kowa yana da babarsa daban, ana ta rikicin gado. Akwai wanda ake ga wa da ƙani ne suna rikicin gado. Duk muna kallon su kuma mun yi witnessing ɗin wannan. Amma root ɗin abin da yake ba da ƙofar fitinar ba daga lauya ba ne, Daga dangi Illa iyaka Role ɗin da shi kuma lauya zai playing idan aka sami irin wannan matsalar, shi kuma rawar da zai taka shine ya controlling ɗin abin da yake ba daidai ba ne na kan shari'a.
Daga su dangi ne wato magada.
Alal misali, dan shari'a ya ce shi lallai kaza za a yi masa, kai kuma lauya kana ganin ba haka ya dace a yi ba, sai ka ce a'a, ba haka za a yi ba. In ya ce lallai sai an yi wannan, an saba ka'idar, idan kai lauya ne cikakke wanda ka karɓi training kuma kai amsa rantsuwarka ta aikin lauya, sai ka bar masa aikinsa. Bai kamata ka biye masa a yi abin da ya saba wa shari'a ba.
Wato kenan ana samun irin abin da zaka ga mutum ya ba da turjiya akai har lauya ya fusata ko kuma ya ce ya baka da shari'arka.
Sosai sosai. Ai shi yasa ake cewa shi duk lokacin da ka ɗau case ɗinka ka ba lauya, ai ka ba shi ne don kai baka san shari'a ba. To idan ya ce maka ga matsayin shari'a, ga yadda za a yi abin nan, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, sai ka ce a'a, kai ga yadda za a yi maka, wanda kuma ya saba wa doron shari'a, ai lauyan nan in dai ya san me yake, ya kamata ya bari. In ba haka ba, lokacin da za a zo kotu yana gabatar da jawabansa, yan uwansa lauyoyi suna yi masa wani irin kallo, ƙarshe alkali ya ruling ya kori roƙonsa, ai shi ya ji kunya ba wancan ba.
Wato idan ana shari'a ma kenan, daga fuskantar alkali da abokan aikinka suka fahimci cewa ba akan daidai kake ba, akan iya ma korar wannan ƙarar taka kenan.
Ai duk lokacin da ka zo ka shigar da ƙara, ai hujjar ka ce za ta sa ƙarar ka ta yi succeeding ko kuma ta yi failing. To da zarar ka kawo hujjojin da su ba na doron shari'a ba ne, ba su tallafi abin ka ba, dole za a kori ƙarar ka. In kuma roƙo ka gabatar a cikin ƙarar, za a kori roƙonka.
Wato shi yasa kenan idan kuka fahimci cewa mutum ba akan daidai yake ba, kuke ƙoƙarin ku fahimtar da shi domin cewa kada ya je kuma ku ji kunya a gurin aikin ku.
Yauwa, shi yasa da yawa alƙalai suka fi jin daɗin shari'ar da take da lauya, saboda aƙalla shi zai sauke wannan mutumin daga wani tunani wanda yake bai yi daidai da shari'a ba. Shi yasa aka wasu alƙalan murna suke idan ma suka ga lauyoyi ne suke abin nan ɗinsu a gaban shari'a, saɓanin wanda yake ba lauya ba. Yanzu da yawa da rediyo da media suka yi yawa, sai ki ga wani abin da za a zo ana ta magana sa a rediyo, mutum yana cewa an cuce shi, ba cutarsa aka yi ba, doron shari'a ce a haka. Wani zai zo ya ta cewa ai ana ta ɗaga case ɗinsa, ana mene, shari'a ce a haka.
Ko kuma ba a zo kansa ba, amma kuma ya kasa fahimtar cewa ba a zo kansa ba.
Ba laifin alkali ba ne, ba laifin lauya ba ne, ba laifin kuma kotu ba ne. Eh, amma sai ya zo ya ce to wanda inda yana da lauya, lauyansa zai ce a ai haka abin yake, mu ba a hankali.
Akwai kenan wato waɗanda suke iya shigar da kes ba su da lauya kuma su kasa fahimtar ya shari'a take.
Sosai sosai. Yauwa, sosai, musamman a ƙananan kotunan mu, abin da ya shafi kamar magistrate court, shari'a court, amma abin da ya shafi high court, court of appeal, supreme court, industrial court, federal court, ba za a iya yin case ɗin ba, dole sai da lauya.
Su ba sa ma karɓar shari'a, dole sai da lauya.
Za a iya ce ma za ka yi, amma in ka zo kai kadai za ka yi ba lauya, definitely za ka faɗi, saboda procedure ɗin da aka laying down na cewa lauyan ma ba kowanne ne yake gwanancewa da irin waɗannan kotunan ba. To balantana wanda ba lauya ba, ba zai case ɗin ba zai iya yiwuwa a yi shi effectively yadda ya kamata ba, ba tare da lauya ba a waɗannan manyan kotuna.
To masu kallon mu, da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Ina Mafita, inda muka ji bayanai daban-daban daga bakin Barista Ibrahim Cedi. To barista, kafin mu yi sallama, yanzu duk waɗannan abubuwa da ka zayyano na ga hanyar da za a bi a magance wannan, ga hanyar da za a bi a ƙwato wa wanda ya shigar da ƙara haƙƙinsa, duk barista, a wannan bayanan da kai, ina mafita?
Mafita shine da zarar mutum ya samu kansa a matsayin shari'a ta zo masa kuma ba shi da ikon yadda zai yi, to sai ya ƙoƙari ya tambayi ina ofis ɗin legal aid yake. Su ne na farko. Daga nan zai iya tambaya duk lauyan da ya gani, ya tambaye shi ya ce da Allah yana son ya san ina NBA secretariat, ofis ɗin ƙungiyar lauyoyi, ina zai samu ofis ɗin Mulan, ƙungiyar lauyoyi musulmi, ina
Su ma ƙungiyoyi ne na lauyoyi kuma waɗanda suke
yauwa. Duk inda ya samu ya iya saduwa da ɗaya daga cikin waɗannan hukumomi da kuma ƙungiyoyi, definitely za a taimake shi, za a taimaka masa a kare masa case ɗinsa in an gamsu cewa ba shi da ikon ɗaukar lauya. Amma in yana da ikon ɗaukar lauya,
Idan aka duba ma aka ga kana da hali, ba lallai
a ba za a yi maka a kyauta ba, tunda ai ba yadda za a yi mutum ya shiga kasuwa da kuɗinsa da komai ya riga ɗiban kaya yana ta ya tafi da shi gidansa ko a taimaka masa, ya zama mutuwar zuciya kenan.
a ce za a taimaka masa, eh, haka ne. To masu kallon mu, barista, sai a yi sallama da masu kallo.
To masu kallon mu, ina mana fatan alheri kuma Allah ya sada mu a gaba.
To, a madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma Ahmad Haisam da ya sada ni da ku. Sunana Maryam Muhammad nake cewa mu kasance da ku a wani lokacin.